Al'ummar musulmi a duniya baki ɗaya a yau ne suka ci gaba da bukukuwan sallah babba, wadda a yau ɗin shine 10 ga watan Zulhijja na shekara ta 1447, wanda ya nuna cewar tabbas al'ummar musulmi na gudanar da bukukuwan sallah babba, musamman ma waɗanda ba su samu damar halartar zuwa aikin hajjin bana ba, waɗanda kuma suka yi sallar idi a ƙasashensu. Najeriya ma na ɗaya daga cikin ƙasashen musulmi na duniya da hakan ta kasancewa musulmi, ciki kuwa har da jihohi da suke a Najeriya, wanda jihar Jigawa ma ba a batta a baya ba. Al'ummar musulmin sun bi sahun takwarorinsu na duniya domin gabatar da sallar idi a wannan rana. Al'ummar musulmi da suke a yankin masarautar Haɗeja, bisa jagorancin Mai Martaba Sarkin Haɗeja Alhaji Adamu Abubakar Maje, sun gudanar da sallar idi tun misalin ƙarfe 8 da kusan minti 20 zuwa da rabi aka gudanar da sallar idin, wanda babban limamin masarautar Haɗeja Dr. Abdulrahman Ya'u Yusuf ya jagoranci sallar, bisa jagorancin Mai Martaba Sarki da kuma wakilin gwamnan jiha, mataimakin gwamna kuma fagacin Gumel Aminu Usman Gumel, wanda kuma bayan kammala idin ne aka koma fadar Mai Martaba Sarki domin gudanar da jawabai. Hakan ce ta sa Mai Martaba Sarki a jawabinsa ya yi kira ga al'ummar musulmi da su kasance masu riƙo da addini da kuma ƙaunar juna, haɗi da taimakawa junansu. Mai Martaba Sarkin dai ya ja hankali kan manoma da makiyaya da su zauna lafiya a matsayinsu na abokan juna. Mai Martaba Sarki ya ce tabbas dole ne a yaba wa gwamnatin jihar Jigawa bisa wakilcin da ta yi na mataimakin gwamna a wannan yanki, kuma abin a yaba wa gwamnatin ne. Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Mai Martaba Sarki, magoya da masoya baya suka fara tofa albarkacin bakinsu, ciki har da Hajiya 'Yar Baba, wadda take 'yar siyasa ce kuma masoyiyar Mai Martaba Sarki, sannan kuma basarakiya a masarautar ta Haɗeja. Ita ma dai ta tofa albarkacin bakinta dangane da wannan rana.
Ina miƙa godiyata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai komi mai kowa. Ina miƙa gaisuwa ta ga Mai Martaba Sarkin Haɗeja. Wannan hawan babbar sallah da aka yi lafiya, aka hau lafiya, aka sauko lafiya. Allah ya albarkaci garinmu, Allah ka ƙara mana lafiya da imani da abin da lafiya za ta ci. Allah ya sa a yi siyasa lafiya a gama lafiya. Kwanciyar hankali kullum addu'a ake yi, Allah zai kwantar da hankali. Saboda haka muna yi wa musulman duniya wanda suka yi Arfa da sallah fatan alheri. Allah ya sa mu ma muna da rai baɗi mu je mu.
Hajiya Barira Umar Kaila mai ɗakin magajin rafin Haɗeja ce, ita ma dai ta tofa albarkacin bakinta inda ta miƙa saƙon taya murna ga Mai Martaba Sarki da kuma sauran mahaya.
Gaskiya an yi hawa, alhamdulillahi, hawa ya yi kyau. Allah Ubangiji ya sa a yi sallah lafiya inda muka ganta, Allah ya kuma ya maimaita mana. Sarki kuma muna masa fatan alkhairi da ban girma, Allah ya sa ya gama lafiya.
Da take tsokaci kuwa dangane da irin hawan da magajin rafin Haɗeja ya yi da kuma 'yan tawagarsa, ta ce akwai abin yabawa.
Ɗaukaka shi daga Allah, Allah ya bashi. To kuma alhamdulillahi muna ƙara wa kowa godiya. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da gidan aljanna. Shi ma kuma magajin rafi muna masa fatan alkhairi da gama sa Allah ya sa ya gama lafiya.
Haka kuma ta yi amfani da damar wajen yin addu'a ga maniyyata da suka je aikin hajjin bana da fatan Allah ya dawo da su lafiya.
Lafiya, muna roƙo Allah ya dawo da su gida lafiya. Allah kuma ya karɓa mana ibada, ya nuna mana na wasu shekaru da dama masu zuwa insha
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.